To jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ɗazu-ɗazu Allah subhanahu wataala ya ɗauki ran bawan Allah nan. Wannan bawan Allah da ya riga mu gidan gaskiya, in dai gata ne a duniya, to Allah subhanahu wataala ya masa. Domin shine Yariman Saudi Arabia Al-Walid, wanda aka fi sani da Sarkin Bacci. Ya rasu yau ɗin nan bayan ya shafa shekara 20 yana bacci kamar yadda kuke gani. Nan shine lokacin da yake matashin sa, ma'ana shekara 10 kenan. Nan kuma shine a yanzu da aka ce ya rasu. Allah gwanin iko kenan. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. In tamu ta zo, Allah ka samu cika da kyau da imani. Amma fa wannan babban darasi ne musamman ga mu 'yan baya da muke raye. Ubangiji Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, domin ita mutuwa ba ta nesa ga saurayi, shekaru ko kuma yau aka haife ka, mai mulki da kuma mara mulki, kowa in lokacin sai to fa zai tafi. Domin har yanzu ina iya tunawa da mutuwar Dr. Idris da kuma mutuwar President, ma'ana tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, sannan ga Alhaji Aminu Ɗantata. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah masu rahama. Da kuma wannan malamin hadisi ne babba, shi ma aka ce ya rasu. Sannan kuma wannan bawan Allah shi ma gashi nan. Ubangiji dai Allah ya ji kansu, Allah masu rahama. To a ƙarshe dai kowa ya koma ya yi wa kansa hisabi, ya ga me ya gudana a rayuwarsa tun lokacin da ya samu zuwa yanzu cikin hankalinsa.